Kwamishinan 'yan sanda, ya kwamishinan sojoji, ya kwamishinan duk masu tsaron Najeriya, ya Allah, muna cikin wani hali. A zo a duba halin da muke ciki, a zo a duba halin da muke ciki. Gawakin mu na can cikin daji, an hana mu ɗauko su, da ma'aikata an kashe, an kashe ma'aikatan da aka turo mana, an kashe.
Ba bisa haɗari ba ne muka tsinci kanmu cikin rashin tsaro da talauci. Ba bisa haɗari ba ne muka waye gari kowa na son ya ƙware a Turanci. Ba bisa haɗari ba ne wasu suka yi ilimi, wasu ke fama da jahilci. Ba bisa haɗari ba ne wasu muke kwana da yunwa saboda rashin abinci. A ƙasar da ke da ƙasar noma, ga manoma sun rasa makoma, makiyaya wasu ɗan adam suke nema, ta kowane ɓangare al'umma na cikin kunci. Rayukanmu sun zama ba su da kima, duk wanda ya samu mukami da dama, to fa sai dai ya yi duk yadda ya ga dama, ko da sauran jama'a za su kasance a kunci. Ƙasar da aka binne ta da bashi, ta ya za ta tsayu ta samu dogaro da kanta? Kuma kuɗin da za ta biya bashin ba ta iya buga wannan kuɗaɗen da kanta. Ƙasar da aka ce tana da 'yanci, me yasa ba ta iya biyan buƙatun kanta? Shekara da shekaru 'yan siyasar ta kamfen ɗinsu shine lafiya, tsaro, wuta da kwalta. Har yanzu mu bayi ne, duk da ba mu ganin jikunanmu da sarƙa. Suna ta bautar da tunaninmu, muku har yanzu mun ƙi mu farka. Muna ta yaƙi da junanmu, mun kasa tantance maƙiyanmu. Tsintsiya ba ta share matsalar mu, lema ta ƙi hana ruwa ya yi mana duka.